Wani mummunan hari ya auku a ƙauyen Chigwi cikin ƙaramar hukumar Jos South a jihar Filato. Aƙalla mutane tara ne suka tabbatar da mutuwarsu bayan wani mummunan hari da wasu 'yan bindiga suka kai da daddare. Lamarin ya faru ne a unguwar Bomi cikin gundumar Bwai, a daidai lokacin da iyali ke shirin murnar shiga sabuwar shekara da daddaren ranar Laraba, sai ƙarar harbe-harbe ta maye gurbin ƙarar biki. Ganau sun bayyana cewa harin ya faru ne misalin ƙarfe 10 na dare. Kuma ya ɗauki tsawon sa'o'i 2 har zuwa tsakar dare. Da safiyar Alhamis, an gano gawawwaki takwas a wurin da lamarin ya faru, sai wata ɗaya da ta rasu a asibiti daga bisani. Abin da ya fi daidai zuciya shi ne, duka iyali ɗaya an kashe su baki ɗaya a cikin lokaci ɗaya. Bisa bayanin Iliya Chun, sakataren dagacin yankin, yaro guda
And gruesomely murdered nine of our people. I stand to condemn this and to call with a loud voice that enough of these atrocious activities and massacre by Fulani terrorist elements.
Ne kawai daga cikin iyalin da ya tsira. Yanzu haka al'umman yankin na cikin firgici da damuwa. An soke bukukuwan shiga sabon shekara yayin da mutane ke tserewa cikin dazuka domin neman mafaka. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Filato na nan a wurin, amma har yanzu ba a kama waɗanda suka kai harin ba. Wannan ba sabon abu ba ne a yankin, illa ci gaba cikin jerin tashin hankali da ke ci gaba da addabar karkarar jihar Filato. Muna bin wannan labarin da kulawa domin kawo ƙarin bayani na gaba. Ku kasance tare da mu a Salem Media Africa domin sabbin labarai. Ni ce Biya Willy.
We must unite now. We must have one army. We must have one currency. We must have one foreign policy. We must be united. And I can hear the Osagiefo saying, "I do not want to be the leader of that country. I simply want unity. And I'm saying that we must live here with one united government." They listen not to the Osagiefo.